Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi duba akan wata wasiya wanda Imam Sadiq alaihi salam ya yi wa ɗansa Imam Musa Kazim. A cikin wasiyar, Maulana Imam Sadiq alaihi salam ya fara da cewa, ya kai ɗana, ka karɓi wannan wasiyar wanda zan yi maka, sannan kuma ka kiyaye zancen da zan faɗa maka. Sannan in dai har ka kiyaye ta, to lallai za ka rayu cikin sa'ada, sannan kuma za ka mutu a cikin yanayi abin godiya. Maulana Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ya kai ɗana, duk wanda ya gamsu da abin da Allah ya raba, to lallai ya wadata. Sannan kuma duk wanda ya kai idanuwansa zuwa ga abin da ke hannun mutane, to lallai zai mutu a cikin yanayi na talauci. Abin da wannan wasiya ta Imam Sadiq alaihi salam take so ta nuna mana a nan shine cewa duk abin da yake naka, to ya kasance kana godiya a kan shi. Ya kasance baka hangen abubuwan da ke hannun mutane wanda suka fi ka wadata. In har ka kasance mai godiya akan ni'imar da Allah ya yi maka na wadata, to lallai za ka rayu a cikin salama. Idan kuwa ka kasance mai hangen abubuwan da ke hannun mutane, to lallai za ka rayu a cikin yanayi na talauci. Muna fata za a yi duba zuwa ga wannan hadisi sannan kuma a aikata shi. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan wasiyar ta Maulana Imam Sadiq alaihi salam zuwa ga ɗansa Imam Kazim alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.